Na'am.
To shi kamar ciwon sukari ba abu ne wanda ake ɗauka ba. Yana ɗaya daga cikin wato kashe-kashen rashin lafiya da ake kira chronic diseases, wanda chronic diseases ɗin nan ba a ɗaukan su.
Wato shi dan zama da wani ba zai sa
Diabetes yana ba zai sa ba gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya, sai dai in ka ɗauki irin rayuwar da yake yi misali.
To kamar auratayya ma ba ta iya
La la la, ina rayuwar da yake yi kamar irin wato rayuwar san jiki, wanda yana ɗaya daga cikin abin da dokta ya kawo.
Rashin motsa
Ba ka motsa jiki shine rayuwar san jiki ko, wanda kowannen mu nan cewa yake na matsa in yi kuɗi in huta, wanda yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke kawo wato ko abin nan me zan ce ƙalubale a rayuwar mu ta yanzu. Kowa so yake zamanto cewa ya samu kuɗi ya huta, kowa so yake ya shigo birni, kowa so yake ya ci abinci mai daɗi.
Kawai shi dai ya zauna ya ji
Ba wai duba ake wannan abinci menene ba, kawai ina buƙatar dai in ci abinci wanda zai wato ɗanɗanon shi zai min daɗi.
Daɗi a baki.
Wannan shine. To yana ɗaya daga cikin madalla so yana ɗaya duka Madalla sosai in ya ɗauki wannan rayuwar.
Ba batun cewa me zai mun in ya shiga jikina, a wani ɓangare yake.
Amma dai dan wani yana da, ni ma in samu, a'a. Rayuwa ta auratayya, a'a. Sai dai kila kai kana uba, ɗanka zai iya samu shi ma saboda gado.
Ta sanadiyar gado.
Yayo gado. Wannan shine.
To masha Allah, da fatan Malam Mujahid Halilu ya ji amsar wannan tambaya.